Ko me ya haɗa sarakunan gargajiya da lamarin addini a yau? Kuma sanannen al'amari ne cewa ba su da wani gurbi a kundin tsarin mulkin Najeriya a yau. Saboda haka, Sarkin Toto ya shiga taitayinsa, ya bar al'ummar garin Toto su zaɓi limaminsu bisa halastaccen tsarin da ake bi. Za ku saurari jawabi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi game da wannan rikici da ke neman zama yaƙi a garin Toto.
Akwai mutanen Toto su ma da sunan 'yan warurism ɗin magana ta zo mana, su ma nasu lamarin lamari ne wanda yake mai damuwa ƙwarai. Shi kuma haɗarinsa shine yana nema ya tayar da yaƙi a garin Toto. Saboda Allah ya yi wa limamin Toto, na zato Malam Isaac sunan shi ne ko ba na manta ba, wallahu alam, na ga na manta ko. Allah ya yi masa rasuwa 'yan satuttuka da suka gabata. To mun san dai tsarin yadda liman ya rasu, yadda ake samar da liman wanda zai mai masa. An riga an san yadda abin yake. Idan muka ɗauke shi tun a daula ta Usmaniya, tunda ita masarautar Toton nan tana ganin ita geza ce daga gezoji na daular Usmaniya, za ta zuwa daular Sokoto. To gabanin daular Sokoto ta zama an soke ta saboda zuwan Bature shekara ta 1903, mun sha karanta bayanan da Lugard ya yi. Wannan shine ya soke ƙarfi da hurumin da daular Usmaniya take da shi, ya koma ya ce ya koma hannun Burtaniya. To mu ɗauke shi ma na daular Usmaniya ɗin. Abin da ke tsari da ake kira sarki, asali in an ce sarki, to a tsarin daula tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine imamukum amirukum, amirukum imamukum, a wannan tsari ake tafiya. In an naɗo sarki, me sarauta? Ba zama a karaga ana fadanci ba, ba hawa doki ana algaita da buga kalangu ba, ba wannan ba sarauta ba ne a tsarin musulunci. Sarauta shine yi wa al'ummarka, zamto wa al'ummarka alƙali, zamto wa al'ummarka malami mai koyar da su ilimin addini, zamtowarka al'umma mai shugabanta ta a sallah. Shi ne ma'anar sarki. Zamtowar ma al'ummarka mufti mai amsa musu fatoyi na addini shine ma'anar sarki, domin wakili ne na ma'aiki. To sai mutum ya haɗa waɗannan aloli sannan ne ake naɗa shi ya je ya zama sarkin mutane. Ya haɗa aloli, ya gama gima-giman hadisai, duk ayoyin Alƙur'ani na kansa, yadda kuma ake yi maganar irin su wato ƙa'idojin Larabci, lugogi, wata kalma cikin hadisin ba za ta ɓoyan masa ba. Duk da waɗannan fannuka ya tara, sannan ga kuma sanin uwa uba fikihun addini. To sai ya tara wannan karatun ake tura shi ya zama limami. Shi ne ma'anar limami, shi ne sarki. Amirukum imamukum, imamukum amirukum. Wannan shi ne tsarin musulunci. Sarautar shi ne ka zama wa mutane mufti, ka zama musu limami, ka zama musu alƙali. Shi ne ma'anar sarauta. Ba wai wannan sa tsumma da sa a baya a dinga abin da ake yi, wannan ba sunansa sarauta ba a musulunci, wannan shargalla sunansa. Sarki shi ne muftin al'ummarsa, limamin al'ummarsa, kuma alƙalin al'ummarsa. Aikinsa kenan a musulunci. Aikin sarki kenan, ba daɗi ba ƙari. To sai zama a daular Usmaniya haka mujaddidi Usmani ya tabbatar, ba a aika wani ya zama gwamna, ma'ana ya zama sarki, sai ya tare waɗannan darajoji. Zai iya yin alƙalanci 100%, zai iya yin limanci 100%, sannan zai iya amsa fatawa 100%.
Sannan ne ake cewa tafi ka zama sarki. To mun gane. To idan muka ɗauko wannan daula, mu ɗauka wannan tsarin yanzu ake bi. To duba ƙasan nan kaf. Wani sarki ne yake da haƙƙin da za ka kira shi sarki? Wani sarki ne cikin waɗannan wanda ya cancanta ka kira shi sarki? Mutumin da ko kansa ba zai iya wa sallah ba, yana yi ne dai kawai Allah tsakaninsa da Allah shi ya sani. Dan Fatiha nan bai iya ba, ta da kabara bai iya ba, yadda ake wankan janaba bai iya ba, babu abin kai yadda ake sa hannu a ci abinci bai iya ba, dan bai san yadda annabi ba. Shine sarki. Kaga ba sarauta ake ba. Idan aka bi wannan tsari, kaga dukkan waɗannan al'amura ba za ka kira wannan mutum sarki ba, sai dai ya cancanta ka kira shi sarki saboda me? Saboda yadda Lugard ya kira su sarakunan gargajiya, ba musulunci ba, gargajiya, rawa da kiɗa. Kaga koran sallah kiɗa da rawa ake yi, ran babbar sallah kiɗa da rawa ake yin su, ba Alƙur'ani ake tara malamai su yi munazara ba, tara malamai ake ran sallar a yi wa Allah godiya da sauka Alƙur'ani, a yi wa Allah godiya da wasu muhadarori na addini ba, kiɗa da rawa da bori ake, saboda mai sarakunan gargajiya ne. Gidan da ranar ƙaramar sallah da babbar sallah ake kiɗan shata, ake yin bori, me ya haɗa wannan gida da sarautar musulunci? Ranar an gama azumi a kira 'yan bori, a kira shata, a kira ma'azuwaye, a yi kiɗa, a yi rawa, a kwana 7 ana yi, a hau doki, a zaga gari, ana bin sarki da kiɗa, ana bushe-bushe. Me ya haɗa wannan da musulunci? Kaga sarkin gargajiya ne. Wannan muna ba da amsa ne dalili saboda shi sarkin Totan nan wani washi Umaru Azaki yana cewa wai ai limancin yanzu nasa ne, tunda liman ya mutu dama ai haƙƙinsa ne, shi ne liman tunda shi ne sarki. A duba Kano ma, ba ga sunansa shi ne yake limanci ba, ai dama limancin nasu ne. To muna ba shi amsa ne. Idan Allah ya sa hankalinsa taɓaɓɓe ne, bugagge ne, shi jahili ne, to mun ba shi amsa yadda ake yi sarki ya zama liman. Daman asali sarki liman ne bisa waɗancan haƙƙoƙi 100%. Saboda haka ba wai in yana claiming cewa ai daman limancin nasa ne, to sai kuma duk alƙalan da suke Tota su fita, wanda duk suke kotun musulunci ya je ya shiga, nan ma entitlement ne shi. Dukkan fatawoyi na mutanen Tota kuma a daina tambayar kowane malami, yanzu wurinsa za a zo, shi ne aikinsa, ba limanci ne kawai haƙƙinsa ba kenan. Shari'a duk kotun da take ta musulunci a rufe ta, Umaru Azaki ya shiga, shi ne zai zama haƙƙinsa ne. Duk wata fatawa ta addini Umaru Azaki shi ne zai je ya dinga amsa ta, a daina kai wani malami, shi ne haƙƙinsa. Malaman gari kawai za su zo fada suna taya shi ne, haka ake yi. Amma shi ne chief mufti, illa iyaka malaman da suke gangaren a garin za su zo suna hagu da damansa a faɗin an zo da fatawa shi zai amsa, inda wani taimako su taimakon su kawai za su dinga yi. Saboda haka ba claiming wancan kawai zai bai, ya fara claiming kotu, ya fara claiming fatawa. To bayan Allah dai mu takaita wannan magana ta zo hannun Abarorism. Umaru Azaki yana nema ya kawo fituna bayan rasuwar liman. An san yadda ake tsarin zaɓen liman. To abin da yasa dole mu wannan sharhi, saboda idan ya zamto bai da hankali ya sani cewa wannan haƙƙi ya sauka a kansa a musulunci. Na farko ma shi ba sarki bane a ƙa'idar musulunci, dama shi mutumin gargajiya ne, wakilin gargajiya ne na Lugard. Duk sarkin da yake ƙasan nan wakilin gargajiya ne, ba sarki ne na musulunci ba. Saboda dai ana da har shi Sunusi da yake sarautar Kano da ake ganin cewa shi ne ƙwaya ɗaya da ya zama zakka a cikinsu, ai ko shi ba zai iya amsa fatawa 10 ba ma. 10, wallahi tallahi fatawa 10 a musulunci ba zai iya amsa ba. Shi kuma mufutin nan, ai mutum da ake kira mafuti shi ne wanda duk mas'alar da ka zo masa da ita ba zai duba Alkur'ani ba, zai duba hadisi ba, zai duba a take a wurin da yake zai baka amsa. Shi ake kira mafuti. Mun taɓa zuwa gidan Kabara, ni da Alhaji Bashir, Allah ya gafarta masa, Malam Kabara ya fito zai shiga mota. Shi kuma Alhaji Bashar da yake ɗan malamai ne, irin 'yan gaban goshin Malam Kabara ne. Ɗan Malam Tayo ne nan 'yar mai shinkafi. Malamin Alkur'ani ne irin manya masu shi Malam Kabara na girma, an ce wannan mahaddacin Alkur'ani ko wannan jikan Annabi ne. To bai da uzuri. Bai da uzuri in ya gansu. Saboda haka yana girmama Malam Bashir. Malam Bashir kuma irin addini ya fara zuwa ya fara faɗi. Ina nufin 'yan rawakan addini sun fara bayyana a lokacin. Sai aka faɗi wani hadisi aka ce Musulmi ne ya rawaita, min Buhari ne ya rawaita. To shi ne Alhaji Bashir ya zo gidan Kabara. Muna zuwa Malam Kabara amma buɗe ƙofar mota, ƙafarsa ɗaya ma ta shiga ciki. Lokacin da sauran ƙarfinsa sosai. Ƙafarsa ma ta fara shiga cikin motar, ya hango Alhaji Bashir ya tsaya. Kwanta aka yi gaisuwa, ya ce ga tambayar da ya zo da ita kuma za a tafi. A wurin ya tambaya ga hadisin da aka faɗa aka ce a cikin Buhari yake. Malam Kabar ya ɗaga kansa ya shiru kamar minti ɗaya, sai ya ce babu wannan hadisin a Buhari. Ma'ana cikin minti ɗaya nan ya zaga juzu'in Buhari baki ɗayansa ya karaɗe shi, ba wannan hadisi, ya ba da amsa baya cikin Buhari. Inda za a je a duba Buharin ko ba za a samu hadisin ba. Wannan shi ake kira mufti. To ko arba'un hadisin ka je wurin Sunusi ba zai iya karaɗe shi cikin awa 2 ba ma da ka. Ahalari ba zai iya karaɗe shi cikin minti 1 ba. A cikin awa kishin kwana ɗaya ma ka bar shi ya karaɗe me sunan shi Ahalari ya baka amsa cewa wannan matsalar da ka faɗa ba ta Ahalari ba zai iya. To shi ne wancan sakaran wani wai shi Umaru Azaki, wai shi sarkin Toto yake saba misali da Sunusi, wai Sunusi ai shi yake limanci. To ai Sunusi masail na addini ba masala ta addini ba sarki ba ne. Duk abubuwan nan da ake ana yin su a fuskan yakana ne. Yanzu misali, idan ka rabu da matarka, ina so mu ɗauki wannan a dokar ƙasa da doka ta addini, yan uwa ku ji ni da kyau. Ka samu rashin jituwa da matarka, karka ce mai unguwa, karka ce dagaci, karka ce hakimi, ta tafi wurin sarkin kai tsaye. Kamar shi Sunusi da yake cewa in mata ta yi, in mijin ki ya mare ki kira ma ki zo wurina. To mu ɗau wannan matsala a addinance, mu ɗauke ta kuma a dokar ƙasa. Idan matarka ta tafi wurin sarkin garinku saboda kun samu rashin jituwa, sarki ya yi ko yana son garinka akan wannan matsalar, matarka ta kawo ƙara ka zo. To in ka taka ka je wurin sarki fa sai dai ka je don yakana, inda girmamawa tsakaninku. Amma a addinance bai da wannan hurumin da zai kira ka. Saboda babu inda addini ya ajiye a makamin irin nasa na sarauta irin tasa, matarka in kun rabu ta je wurinsa, babu inda addini ya faɗi wannan. A matsayin irin sarautarsa dai, irin makamin da yake riƙe da shi yanzu, duka abin da yake a musulunci ya sallama, ya saraya, bayi da wannan matsayi. Sai dai ka je masa saboda mutuntawa da ya kana. Amma a musulunci duk haƙoƙin ya saraya, bai da wannan dama. Dawo dokar ƙasa, duba constitution, babu inda basaraki wanda aka ambaci wani abu sarki, ballantana a bashi area na aiki. Ambatarsa ma ba a yi ba, kamar yadda aka ambaci kansila, aka ambaci duk mai makami, bai da wani hurumi a ƙasar nan. A tsarin dokar ƙasar nan babu wani sarki, ballantana a ce maganan hakimi ko dagaci ko mai unguwa. Ambatansu ma ba a yi ba, ballantana a ce ga hurumin ayyukansu. Saboda haka dokar ƙasa in ya kira ka, in ka je sai dai ka je don yakana. Amma bai da hurumin kiran ka kan maganar matarka. In ka ga dama ma ka yi ƙararsa, me ya haɗa shi da matarka? Me ya haɗa shi da matsalar da ta shafi kai da iyali? Kai da iyalinka me ya shigar da shi ciki? Wallahi in kai ƙararsa sai an saurare ka. Duk kotun da ka je sai ta saurari wannan ƙarar. Dalili, saboda ta san bai da hurumin shiga zarafin miji da matarsa, bai da wannan hurumin a dokar ƙasa.
Duk abin ana yin sa ne bisa yakana. Umaru Azaki ya san wannan, kuma sarakuna su san wannan. Duk abin da ake ana yin sa ne a fuskar yakana. To jama'a, in ƙarashe muku magana dai, saboda kusan abin da ke faruwa a Toto. Duniya ta sani Umaru Azaki na neman ya kawo tashin hankali, yana neman ya kawo, me yasa ya zama tashin hankali? Su dai dama mutanen Ebira ne. Al'ummar da suke limancin nan, suka yi masallatai, suke musuluncin nan, Hausawa ne. Mun riga mun san lokacin da Ebira dai suka fara karɓar musulunci. Waɗannan daman su ne musulmi, su aka samu suke musulunci kafin Allah ya sa su Ebira nan su musulunta. Masallacinsu ne, su suke limanci. To yanzu abin da yake buƙata, tun da shi sarkin Ibra ne, wai dole limami shi ma ya zama Ibra. Shi ne abin da yake, ai kaga ya buɗe shafin da yake nema ya kawo fitina ko? Dole ne sai an sa Ibra. To da ya gwada wannan ɗin bai yi ba, ya kawo wani shi ne zai zama. Akwai na'ibi, akwai tsarin da illi shi limamin da ya rasu, akwai tsarin da baban Umaru Azaki bai taɓa sa musu baki ba. Tsarin da ake bi bayan liman ya rasu, wani limamin ya haye, baban Azaki sarkin Toto wanda Azaki ya gada, haka ya tarar da tsarin, haka ya basu, bai taɓa sa musu baki ba. Aka zauna lafiya. Haka kakansa ya yi tsari, in liman ya rasu ga masu zaɓen liman, ga yadda ake daman, ga limamin da yake jiran gado, babu ruwan sarki, bai taɓa sa musu baki ba sai wannan. To da ya nemi wanda zai sa ɗin bai yi ba, aka gaya masa, har ƙaramar hukuma ta gaya masa ba hurumin ka ba ne, ba ka da haƙƙi. Shi kuma ya tsaya dole sai an yi haka. To yanzu maganar da ya ga ba yadda zai yi, an gaya masa ba zai yiwu ba, an rufe masallaci. Saboda me? Saboda dole sai dai limamin da ya naɗa, kuma bai da hurumi, duk an gaya masa ba ka da wannan hurumi. To shi ne ya tashi ya tafi wurin sarkin lafiya, Sidi Bage. Sidi Bagen nan, ran da aka naɗa shi sarki bai cika wata ɗaya ba, shi ma ya fara make-make, yana shiga harkokin addini, saboda shi ma ɗan kulob ɗin Wahabiya ne. Saboda haka sai kun san su kuma 'yan kulob ɗin Wahabiya suna da wani sha'a, su dole yadda suka fassara addini haka za a yi, kuma yadda mutum ba kulob ɗin sai yake ba, ba yadda za a yi zama to musulmi, ballantana ya zama jagoran musulunci ko a sallah ne. Sidi Bage sai ya zo da wannan, zai kawo wannan lamari a lafiya. Ya fara taɓa-taɓan masallatai, dole sai 'yan kulob ɗin Wahabiya. Ai ba yi kwanaki ba suka zaunar da shi, manya suka ce shiga taitayinsu. Na farko, babu wani abu da ya sa kujerarka take da alaƙa da addini, ka san wannan. Na biyu, ka sani shi wannan gari da ka shigo gari ne na mutanen ɗariƙar Tijjaniya, su suke mallakar wannan gari a musulunci, su ne kashi 99. Duk masallatin da kake gani nasu ne, duk makarantu da kake gani nasu ne, duk tsangaya da kake gani tasu ce, duk da'ira da kake gani ta musulunci nasu ne, duk ƙungiyoyi nasu ne. Wannan garin lafiya garin Tijjaniya ne. Ka yi mulkin ka, ka ƙyale yadda addini yake, babu ruwanka. In ba ka ba, wallahi tallahi ba za ka yi sati ba za ka bar wannan kujera. In kana shiga harkar waɗannan mutane, za su yi waje da kai. Sarkin da ka gada Batijjani ne, dukkan na tare da shi su madaki Tijjanawa ne, ka shiga hankalinka. Shi ya bayi ya ci haka ne, shi kenan, ya bakin sa ya shiru, ya zauna lafiya, ya sarautar sa, masu harkar addini sai addinin su, an zauna lafiya a lafiya. Amma da yadda ya zo da yanzu ba ya kan kujera. Me nake nufi? Ɗan kulab ɗin Wahabiya ne. To yanzu ya tashi shi wannan Umaru Azaki ya tafi wurin Sidi Bage. Sidi Bage kuma gashi mun yi magana ga yadda ra'ayinsa yake. To shi ma da ya kai ya kawo ya duba ya ga ba huruminsa ba ne, wai a kai wurin gwamna. Waye gwamna? Abdullahi Sule. Waye, me alaƙar gwamna da al'amarin da ya shafi limanci a dokar ƙasa da tsarin mulkin ƙasa? Me ya haɗa gwamna da maganar limanci?
To ba wannan ne babba ba. Abdullahi Sule nan shi ne wanda ya je tun da ake gwamna ƙasar nan ma kaf, shi kaɗai ne gwamna da ya taɓa zuwa taron club ɗin Izala, ya ɗauki lasifika ya gaya wa duniya ni ɗan Izala ne, ya kuma yi ikirari kuma a fili haka yake, duk wanda ba ɗan Izala ba shi ba musulmi ba, zai yi alaƙa da shi ba. Kana gwamnan jiha, ka san ko 'yan siyasa duk zurfin izalar ɗan siyasa yana ajiye ta ya yi hulɗa da mutane a yadda suke. Amma Abdullahi Sule shi bai taɓa ɓoyewa ba, har faɗa yake shi ɗan Izala ne. Abin da ya sa muke haska wannan saboda duniya ta san idan Sidi Bage da Abdullahi Sule suka sa baki a bisa tsarinsu wanda su ba sa iya duk wani abin da yake na munara, wato girma da arziki, abin da ake ce masa da Turanci diplomacy, a yi al'amari cikin tsari, a kau da son zuciya, a duba abin da shi ne gaskiya a yi shi saboda zaman lafiyar al'umma. Su 'yan club ɗin da ƙungiyar da suke bi su ba su iya wannan ba. To wannan halin ake ciki yanzu a Toto, aka kawo mana ƙara, so da haka za mu shiga wannan magana ita ma insha Allahu duniya ta san ga abin da Toto take ciki.